Masu iya magana dai na cewa abin al'ajabi baya karewa, kuma matuƙar mutum na raye ba zai rabu da ji ko ganin abubuwan mamaki ba, kamar yadda labarin wani mummunar abu da ya faru ga wasu yara mata guda biyu 'yan shekaru 13 da 12 a garin Tsafe ya yaɗu, inda matar mahaifinsu ta azabtar da su ta hanyar duka da kuma riƙa sanya leda a wuta tana ɗiga musu a sassan jikinsu.
Ina zaune ko sai ta ɗauki icce. Ƙurji ya ɗan fito min ga ƙafata 'yan ƙararrami, sai ta ɗauki icce sai bugawa take ga wajen, sai bugawa take yi. Sai in ina zaune kawai sai ta kama icce ta buga min, sai da ta juyo ta kalle ni, sai ta samu icce ta buga min, ta buga min, haka ta min. Sai in ta gama girki sai ta ɗauki leda sai ta sa ga wuta, sai ta narke ta ɗauko ta ta ɗiga min gaba, ta ɗiga min gaba. Kawai haka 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 ƙafa ta nan har ta tsutsotsi, ta tsutsotsi. Ita ce kuma ba a kai ni wajen gyara.
Idan muka yi fitsari ta ce sai mun shanya fitsarin. Sannan kuma ba ta bari mu je ko ina. Ta ce ba ta ba mu abinci.
Da sun ɗan daɗe na gaskiya, kuma komi na ɗan shiga lafiya da normally. Irin dressing ɗin ma ganin dai ana ta yi kusan yanzu almost dai shine at the problem. Sannan kuma insha Allahu sometime a hankali a hankali dai kuma za ta samu lafiya.
Mahaifiyar yaran, wadda ke cike da damuwa akan lamarin, na kira da a bi mata haƙƙin ɗiyanta.
Gaskiya na kwana biyu ina jin labarin halin da suke ciki. To amma sakamakon saboda mace ce wadda Allah haɗa mu da ita hatsabibiya. Duk yanda za ka ɓullo ta riga ta fi ka. To gaskiya ni dai akan wannan mata ina neman Ubangiji Allah ya bi min haƙƙin mu akan ta.
To sai dai ga dukkan alamu ɗaiɗaikun mutane da ƙungiyoyi daban-daban sun shigo cikin lamarin tare da bayyana ƙudurinsu na ganin an yi abin da ya dace.
Tunda ofishin babban lauyan gwamnati, Attorney General, ya riga ya ƙirƙiro, ya haɗa wani kwamiti, wani team na lauyoyi da za su je su gabatar da wannan shari'a, domin haƙƙin shi Attorney General ne ya gabatar da ƙara. Mu kuma za mu shiga ciki a matsayin 'yan bin diddigi, muna biye inda muka ga wurin ba da shawara mu ba da shawara.
Ita ma gwamnatin jihar Zamfara ta yi Allah wadai da mummunar aikin a cikin wani jawabi da ta fitar, inda kuma ta ba da tabbacin matar da ta yi wannan aika-aikar za ta girbi abin da ta shuka ba tare da jinkiri ba, don ya zama darasi ga wasu. Wannan kulawa da aka nuna na yaƙi da irin wannan mugunyar aiki ya sa yaran da abin ya shafa da mahaifiyarsu jin sauƙi tare da fatan samun adalci, ko da yake duk ƙoƙarin da muka yi na haɗuwa da mahaifin yaran don jin ta bakin shi abin ya ci tura. Binciken labarun NTA dai ya nuna a halin da ake ciki an tasa ƙeyar matar da ta yi aika-aikan zuwa gidan gyara hali kafin ranar Alhamis 28 ga wannan wata na Disamba da muke ciki, inda za a koma kotu don ci gaba da sauraron shari'ar. Halliru Muhammad Umar.